Akwai wani bawan Allah da jiya ya zo ya same ni. Na ce ya dawo yau, ban sani ba ko ya dawo, ban ga fuskarsa ba. Ya bani wani labari mai ban takaici a wata unguwa daga cikin unguwanni a garin nan na wani abu da yake faruwa. Abin ba daɗin ji, ba daɗin ji, kuma ba komai yake jawo irin waɗannan ba sai irin wannan shiriritar da sakarci. Shi mutum idan yana da sana'a, mai nema yana tare da samu, ba laifi a yi masa aure, ba laifi ya yi aure. Amma komun kuɗin mutum in bai da sana'a ba a bashi aure. Misali irin ƴan gatan nan wanda sai dai a ciyar masa da matar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a bawa Muawiya aure, tare da Muawiya dan sarki ne, ya ce saboda bai da sana'a. Amma ya ce a bawa wannan mutumin aure wanda ko sadaki bai da shi, amma saboda yana da me? Sana'a. Saboda yana da sana'a. Musulunci baya goyon bayan baka da sana'a kai aure. Amma musulunci bai ce ba sai kana da kuɗi maɗuɗin kuɗi za ka yi aure. Ballantana har a rinka cewa in ka zo neman aure, a ina kake aiki, kana da gida a Abuja, a NNPC kake, a CBN kake aiki. Wai mace ce take lissafa cewa sai mai wannan sharuɗan za ta aura, sai mai aiki a CBN ko a NNPC, sai mai gida a Abuja, ita kuma a ƙauyen kaza aka haifi ubanta. Inda sai a Abuja ake aure, da babanki bai auri babanki ba shi ma. Ko kuma surukansa iyayen babaki da suka bashi su ba su san darajar mace ba ne. Yanzu ke ce kika san darajar mace, kika san darajar kanki, ma'ana yanzu kakanninki ba su san darajar uwarki ba, suka bawa wanda shi bai da gida a Abuja lokacin da ya aure ta aure. Haka dole sai mun dawo cikin hayyacinmu da tunaninmu. Imam Malik yana cewa la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Karshen wannan al'umma ba zai gyaru ba sai da abin da farkon ta ya gyaru da shi. Mu koma a al'adar Bahaushe mu ga ya aure yake, ya ake aure. Tunda Allah ya yi duniya, adadin mata ya fi adadin maza tun farkon duniya. Adadin mata ya fi adadin maza. To amma me yasa mata ba su zame wa sauran al'ummomi alaƙaƙai ba sai yanzu? A da, saboda an sauka daga tsari. A da a ƙasar Hausa, idan 'yan mata suka cikin abin da Hausawa suke na rage yawan 'yan mata, sawa 'ya'yansu mata aure suke bai ɗaya duk sa'anni, yadda ka san ana kaciya bai ɗaya a da. Duk wanda ya wuce shekara 40 zai wahala ka ji an ce shi kada ya kai masa kaciya. Da za a yi wa wani kaciya, duk sa'anninsa ake tarowa, duk a yi musu kaciya ɗaya, shikenan an wuce wajen. To da budurwa wance ta isa a dangi, duk sa'anni sa'annin ta tattaro su ake yi, da mai mijin da wacce ba mijin an sa date, wacce ma ba mijin sai an nemo, ko ana ha maza ha mata. A yanzu ne ka gane wai ai ba su yi soyayya ba, ai ba ta gan shi ba, kakanka fa ba ta ga kakanka ba suka yi aure, kuma suka haife ka, kuma suka zauna lafiya. Har yau ka zama mutum wai yau kake gane cewa ai ba a aure sai an yi soyayya. Kakata ta gaya mun, ta ce a garinsu wani local government ne da cikin local governments na Kano. Ta ce ta tashi ta ga ana aurar da 'yan mata 10, 20, 30 babu miji, sai a ce duk an ɗaura da Malam Muhammadu. Ai duk ɗan musulmi Muhammadu ne. Muhammadu kafi sunan arna. Ta ce wallahi haka ake yi. Za a ɗaura auren amare fa ba mijin, amma abin da ake jira kawai baƙon mai karatun Ƙur'ani da ya zo, an samu wani baƙon gardi ya zo ya sauka a shagon wani, da asuba za a naɗo amarya a ce ga ta ta annabi, kuma shikenan. A ƙasar Hausa a da za ka ga attajiri ya ɗebo 'ya'yan talakawa, wani lokaci na dangi, wani lokaci ba ma na dangi, na al'umma, ya kawo su cikin dukiyarsa su zama masu amana, su kuma su riƙe masa amana. In ya tashi duk 'ya'yansa zai aura musu. Shi yasa 'ya'yan masu kuɗi a da ba su yi bandaro ba, ba su rasa mazan aure ba, saboda ai gidadanci ne kana da kuɗi wai 'yarka ta rasa mijin aure. Me kuɗinka suka yi maka? Ba zai yi a rasa wanda yake santa ba, amma tsoronta ake yi, 'yar alhaji ce. To kai kirawo mai hankali mai mutunci ka haɗa, ba shi kenan an wuce wajen ba. A da 'ya'yan malamai ba sa rasa maza, saboda duk malami yana da almajirai, sai ya zaɓa sai ya ba su 'ya'yansa, an wuce wajen. Amma yau malami jira yake sai an zo an ce ana so, attajiri jira yake sai an zo an ce ana so. Kuma shi yasa zaka ga duk yadda Ubanta ya riƙe ɗa ya bashi aure, to zai riƙe ta. Amma yanzu ƴaƴan attajirai jira suke sai ready made, shi ma wanda yayi kuɗin kansa ya zo ya nemi aurensu. Wani attajiri a garin da yake bani labari, in na faɗe shi an san shi, amma ba zan faɗa ba. Yace malam na ga abin mamaki, lokacin yana yin wani katon gidansa sai ya gayyace ni in je in gani. Naje nake gani, ya ce wallahi malam sarakuna da attajirai da kaza da kaza sun yi ta zuwa lokacin da nake gina gidan nan, wai a ce min suna da 'ya'ya ina so. Ina lalacewa sama da wannan. Duk mutumin da ya san kuɗinsa yarinya ta gani ta aure shi, ko ƴar wace ce ba za ta mutunci a wajensa ba, saboda ya san in ya rabu da ita in dai da kuɗin zai je aure wani. To da haka irin waɗannan hanyoyin a ƙasar Hausa a da aka yi ta bi wajen rage mata, shi yasa da mata ba su zama matsala a ƙasar Hausa ba. Ba za ka je gida ka tarar da 'yan mata 10, 'yan mata 5, wallahi ba sau ɗaya ba sau biyu ba akwai iyayen da suka tare ni cewa malam ka sa mu a addu'a, ina da 'ya'ya mata 10 sha kaza, biyu na aurar, wani ya ce ɗaya ya aurar, duk a cikin 10 sha kaza ɗin nan, kuma duk sun isa aure. Kaga uba yana ce maka wallahi bana iya bacci saboda fargabar waɗannan yaran. Wannan tsarin da Bahaushe fa yake yi ba Bahaushe ya fara ba, daga addini ne. Ku kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bawa abokansa ƴaƴansa, shi ma ya auri nasu. Amma yanzu da zaka zo ka ce zaka auri ƴar abokinka, in lusarin namiji ne kai sai uwarta ta ce za ta yi maka wani rashin mutunci. Manzon Allah ya auri ƴar Abubakar, ya auri ƴar Umar, shi kuma ya bawa Usmanu, ya ba Ali. Duk wannan hanya ce ta tafiyar da me mata kar su gosulo a hanya. Amma kawai ga samari nan sakaka a gari, iyaye kuma sun zura ido. Wani uban shi dole duk ustazancin saurayi, duk zuwansa masallaci a sahun gaba ba zai bashi ya ba, bai da kuɗi. Ta malam Albanin Zaria Allah ya ji kansa da rahama, wani labarinsa da ya bayar ya ce abin mamaki saurayi dan shekara 20 25 wai har iyaye su rinka cewa wai bai da kuɗi ba za su bashi aure ba. To dan shekara 20 25 yaushe ya fara rayuwa? Ai bai fara ba. Ai in Allah ya kaddara zai yi tsawon rai zai yi 70 80, to 25 me aka kenan? Ai ba ai komai ba. Ai ita duniya in ka kalle ta da kyau ba a fara samun jin daɗin ta sai lokacin jin daɗin ya kusa ƙarewa. Da wuya ka samu mutumin da ya kuɗi a ƙasa da shekara 40. Ɗaiɗaiku ne, amma mafi yawancin masu kuɗin nan sai da suka doshi 50 suka yi kuɗin. To kuma in ka doshi 50 dole ka taka wa shan madara burki fa. Dole ka rinka cin ƙwai ɗai taka tsantsan fa. Ba za ka saki jiki ka sha jan miya ba fa. To ita duniya rashin amana ta kenan. To shine Malam Albani yake ba da labari, ya ce lokacin yana ustaza a unguwarsu, sana'ar satela ɗinki yake yi. Amma yana karantarwa a masallaci, ana karatu dai cikin ustazai, sai ga wata budurwa a unguwa, babanta a masallacin su yake sallah. Sai je ya samu wani abokin wani dattijo a unguwa ya ce da Allah aje a gaya wa malam wani ina son yarsa. Da aka je aka samu baban aka gaya masa, sai ce shi ba zai ba talaka yarsa ba. Yace to wannan magana ta yi min ciwo, to ashe Allah zai saka masa. Yace ana tsaka da haka kawai sai ya fara zuwa Abuja. Yace ana nan ya fara dan samun kwangilolinsa kaza kaza. Yace daga nan wata rana ita yarinya har aka yi mata aure. Yace wata rana kawai ya dawo daga Abuja da zundumemiyan motarsa ya shigo layinsu, da Allah zai saka mai, kawai sai suka kiliya da baban wannan yarinyar. Yace to amma wani abu da ya mun ban so in faɗa ba, amma ni ɗan adam ne dole in rama. Yace saboda rashin kunya wai sai ya je ya turo dattijan da ni ma na tura masa, sai ya ce wai a zo a ce min wannan babbar yarinyar da ban aura ba daman ba rabona ba ce, wani ba zai auri mata wani ba, amma tana da kanwa yanzu, in zo a daidaita. Yace to ni ma sai na ce wa da mutumin daman shi na aika ni ma, sai na ce to ka je ka ce masa ni ma bana auren ƴar talaka. Wallahi duk mutumin da aka ƙi shi dan abin hannu ba a yi masa ba, aka hana shi aure dan kuɗi, to zai wahala kaga bai yi kuɗi ba a rayuwa. Wannan tajruba ce ba canfi ba ne, ku lura da kyau. Kamar yadda mata ne suke cewa duk macen da bata haihu ba aka yi mata gorin haihuwa to sai ta haihu. Duk mutumin da aka kore shi a gidan haya aka yi masa wulakanci sai yayi gidan kansa. To haka duk mutumin da mace ta ƙi shi dan kuɗi to To zai wahala kaga bai yi kuɗi ba, zai wahala ita kuma bata dawo tana cikin wahala ba. Haka ya ƴan uwa, mu dawo cikin hayyacinmu, mu koma tsarin system ɗin iyayenmu da kakanninmu, life style ɗinsu, wanda kuma bai saba wa addini ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hanyoyi da yawa ya biye tackling irin waɗannan matsalolin a cikin al'ummarsa. Ku ga lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, ya mutanen Madina suka rinƙa wa mutanen Makka. Mutum sai ya saki matarsa ɗaya ya ce kai ka aura. A lokaci guda an yi tackling ɗin matsalar me? Zaman mata ba miji. Saboda ba ƙaramin bala'i ba ne al'umma mata su yawa a cikinta babu mazan aure. Musiba ce, musiba ce ba ƙarama ba. Wanda duk mai hankali ya sani, idan ƙarfe 1 na rana ta yi ka biyo titunan Kano, abin zai baka tsoro. Kaga yadda 'ya'ya mata suke fitowa, ko ruwa aka yi suka faɗo daga sama iyakai yawa kenan. Naga wani ya fusata a social media, a Facebook, ya je ya ɗauki wata makaranta sun fito dankam, ya danna a share ce kuma wai aka ba sa son kishiya. To dole ne in ka aura daga wajen wani, kai ma sai a aura daga wajenka. Iyayenmu a da zai wahala ka ga mutum wai mai mata ɗaya, amma yanzu sai ka zo masallaci makil, masallaci ya kai masallaci, amma duk ka ga masu mata ɗaya ɗaya a gabanka. Wannan in ma wai ba gwagware ba kenan. To yaushe rayuwa za ta gyaru da haka? Wato ba ku gane ba ku samari, idan mutum ya yi aure, auren yana sa masa kishin ya fita ya nema, sannan kuma a lokaci guda Allah yana taimakonsa, saboda shi Allah baya ɗora maka nauyi ya baka. Tunda shi ya ce kai aure zai azarta ka, zai azarta ka. Amma da yawan samari ana ta ba su tuwon gandu, tuwon sadaka, sai suka shantake suka daina aure, suka ki aure. Saboda da safe zai zo a bashi dumame, da rana ma an dumama ya karɓa. Kaga ba zai fita ya nema ba, ko yana da kuzarin nema. Allah ya sa mu dace. Amma mu sani wannan abin da titibiri yake da ire-irensa, wallahi kwangila ce ta arna, ta yaya dole sai sun rage mu, sai kaza, sai kaza, sai kaza, sai sun karya mana gwiwa, sai sun sage mana gwiwa. Amma ƙarya ne, ba magana bace ta alheri, ba magana bace ta kyakkyawan fata, ba kuma magana bace ta ƙauna, ba magana bace ta ƙauna. Shi da yake wannan shiriritar, ku je ku tambayi matan arna sha'awar da suke wa matan musulmi. Duk da ana ganin musulmai wasu daga ciki suna da sakaci wajen kula da iyali, duk da haka ba za ka taɓa haɗa musulmi da arne ba. Ku je ku ga yadda matan arna suke yi. Su za su je su yi birkilanci, su yi leburanci, su yi noma. Shi mijin yana zaune yana shan giya, kuma su zo su ba shi kuɗi. Wani aboki na ɗan Filato yake ban labari, ya ce wata rana yana gidansu da safe, kawai sai wata arniya ta zo ta fashe wa iyayensa da kuka. Suna ta rarrashin ta, kuka fa na tashin hankali. Me yake faruwa? Ta ce Kirsimeti ne ya yi, kishiyarta ta yi wa mijinsa kaya kala biyu, ita ɗaya ta iya masa, a taimaka mata ta ƙara masa ɗaya. Yanzu kai matar ka ta zo tana cewa wai za ta maka kayan sallah. Matar Bahaushe da in ta ga dama, wani da'awar iskanci ma da suka zo da ita yanzu, wai wani wai girki ba dole ba ne, wai kai ne zaka girka ka bata saboda tsabar daɗi ya mata yawa. Girki ma ba dole ba ne, ai ba inda Allah ya ce mace ta yi girki. To ni kuma ya ce in kawo miki masara ɗanya, yake ce in ke akuya ce. To ni a ina ne Allah ya ce in daho in kawo miki? Ai al'ada ce take hukunta waɗannan abubuwa. Abinda Allah ya ce in ciyar da ke, to a al'adan mu ya namiji yake ciyarwa shine ya kawo abin dafawa da girkawa da kayan cefane, ke kuma ki me? Ki dafa. A ina ne namiji ya taba zama mai girki a ƙasa Hausa? Ke in kina da hankali ma a ce mijinki ya nemi miki girki, kya fito a ganki? Ai macen da ta isa mace Bahaushiya a ce mijinta yana taya ta niƙa ma, ai abin dariya ne. Duk da addini ya halatta, amma Bahaushe habaici yake yi. A je a tarar da kai a gidanka kana taya matarka shara ko wanke-wanke ko girki, ai tuni za a zo a gaya wa babarka cewa sai ta miƙe tsaye an shanye ka. Haka mu ba al'adar mu bace wannan. To duk abin da shari'a ta kawo shi a dunkule, al'ada ce take fasa bakin sa.
Da shari'a ta ce a ciyar da mata, ta faɗi sau nawa? Idan mutum ya baki abinci sau ɗaya a wuni, ya ciyar da ke ko bai ciyar ba? In dai kalmar ciyarwa ce, ya ciyar da ke, amma a al'ada bai ciyar da ke ba, saboda cikakkiyar ciyarwa ita ce me? Sau uku. To da haka idan shari'a ta ce a yi abu, al'ada ce take fassara yadda za a yi shi. Shari'a bata ce ba a yi kayan sallah. Abinda shari'a ta ce shine miji ya tufatar da matarsa. Ko? Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To amma al'ada ita ta nuna ya ake tufafi, mafi karanci shine kayan sallah. Duk lalacewar namiji baya wa matansa kaya, in sallah ta zo zai yi me? Sai kayan sallah. To kayan sallah addini ne ce? Mece ce? Al'ada. Shi addini caye ai mata tufafi. Al'ada kuma sai ta nuna ga lokutan da ya kamata a kula da su duk lalacewa. Shikenan sai mu tafi akan abin da bai saba wa addini ba, wanda al'ada ta fassara mana. To wannan da ire-iren su shine abin da ya kamata. Amma kawai wani bugidaje sai ya ɗauko mana tunanin Turawa ya kawo mana nan. Ai baturiya ita ba ta girka abinci. Amma baka san cewa baturiya mijinta baya bata sadaki ba? Su suna sadaki ne a aure? Duk kuɗin bature bai yadda mace ta zauna a gida shi ya rinka ciyar da ita ba. Shi a ganin sa ta cuce shi. Sai dai ai 50-50. In ya kawo 50 ta kawo 50. Haka suke yi. Ke yanzu kin yadda ai 50-50 ke da mijinki? Kaga wannan shiriri ta ce da shirme da sakarci. Da aka kai titibiri da kake ta yaba wa arna, so kake matan musu ma su koma hawa sama suna leburanci, suna burkilanci, suna kawo mana abinci. Su arna dai haka suke yi. Kuma banda ma sakarci, wai musulmin arewa za a ce wai yana da mata. A arnan arewa ma fa akwai namiji ɗaya da mai mata 70 fa. A arnan arewa, ba na son in kama sunan gari. Amma akwai arnan arewa ma, ba wai ka je kudu ba, arnan arewa. Yo daman arnan kudu ma kowa suna da adadin mata ne? Duk wacce kake so kawai matarka ce. A wata almara wai akuya ce da tunkiya da kaza da kaza, akuyo garken akuyoyi suka taho. Sai dan bunsuru ya taho daga baya. Sai yake tambaya, da Allah kun ga mata na? To a ciki dai uwarsa ce da yayarsa da kanwarsa da kaza da kaza. Sai aka ce a ba a ga matanka ba, sai dai babarka da ya karɓe ce kaji shashasha. To su waye matan? To haka fa ake rayuwa a can. In ka ji ana ƙarin aure, ai wanda akwai auren ne. Wanda daman shi ba auren ko ina ta faɗi sha, ina magana ƙarin aure daman shi. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu dace.